'Yan uwa, assalamu alaikum. Saƙon mu kai tsaye zuwa ga malamin ne Ali Isa Pantami. Wannan malamin Ali Isa Pantami da shi da mabiyansa da masu goya masa baya da duk wani wanda yake akan aƙida irin tashi, duk wani wanda yake akan fahimta irin tashi, da su gabaki ɗaya wannan saƙon nasu ne. Malam Ali Isa Pantami, abin da kake kiran mutane su yi aiki da shi, su yi amfani da shi, ba daidai bane ba. Ya saba da yanda Allah yake kiran mutane, yake nuna wa mutane su yi aiki da shi, su haɗu da shi lami lafiya. Ali Isa Pantami, ka yi wani bidiyo, ka saki bidiyo, kana sukar mabiya Alƙur'ani zalla, kana inkarin su. A cikin wannan bidiyon sai ka tafka wani babban shirme, ka tafka wani babban kuskure. Lafazin wannan wa'azin ya saba da irin yanda shi Allah yake yin lafazin shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan kai tsaye bijirewa Alƙur'ani ne, bijirewa dokar Allah ne. Yanzu zan tabbatar da haka ɗin, kuma a yau ɗin nan za ka tabbatar da cewa waɗancan kalaman da kai na cikin wancan inkarin da kai, ka saba wa Allah. Sannan kuma duk mai ganin ka faɗi gaskiya, shi ma ya saba wa Allah. Ina buƙatar saƙon nan ya kai gare ka, kuma ya kai ga duk wani mai ganin cewa ka faɗi gaskiya ya saurari wannan saƙon, domin magana ce na ka saba wa lafazi irin na Alƙur'ani, magana ce na ka saba wa maganar da Allah yake yi. Shine muke magana akai. Abin da zan yi mana nuni shine wani guri da Allah ya kawo wasu abubuwa masu mahimmanci waɗanda duniya gabaki ɗaya tana tafiya a kai, waɗanda lissafin duk duniya gabaki ɗaya yana tafiya a kai, waɗanda duk wani arziki da muke samu yana tafiya a sanadin wannan ayar da Allah ya kawo ya yi mana nuni a kanta. Zan kawo wannan ayar, sannan kuma zan tabbatar da cewa kai lafazin da kake yi, Ali Isa Pantami, ya saba da wannan umarnin yanda Allah yake yi. Malam, a ji tsoron Allah, a faɗi wa mutane gaskiya. Ku kuma mabiya, ku tashi ku nemi ilimi. Irin waɗannan malamin masu jan mutane akan san zuciyarsu da san zuciyar malamansu, a sanadin ƙaranci na iliminmu da sanadin rashin bibiyar me Allah ya ce, me Allah ya faɗa, suna jagorantar mu zuwa ga halaka, suna jagorantar mu zuwa ga san zuciyarsu, suna jagorantar mu zuwa ga san zuciyar wasu malamai waɗanda su ma an ƙirƙire su ne su bi Alƙur'ani. Bar in ba mu ayar. A yau ɗin nan za ku tabbatar da cewa Ali Isa Pantami ya ja mutane a cikin bayanin shi zuwa ga halaka. Malam Ali Isa Pantami, ka ji tsoron Allah, ka zo ka faɗi wa mutane gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo waɗannan abubuwan masu matuƙar muhimmanci, waɗanda kamar yadda na faɗa, duk duniya tana tafiya ne akan waɗannan abubuwan. Allah ya kawo mana su domin mu lura da su. Allah ya kawo mana, yake cewa bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce waqtilafil layli wan nahari. Allah ya ce a cikin jujjuyawa ko a cikin sabawa da ake yi na dare da rana. Mu dubi ayar nan da kyau fa, mu dubi abin da Allah yake nuna mana. Allah ya ce a cikin juyin da ake samu na dare da rana, wato dare ya wuce, rana ta zo, ko yini ya wuce, dare ya zo. Allah ya ce a cikin waɗannan abubuwan akwai abin da kai mutum da Allah ya halitta za ka tsaya kai la'akari ka lura da shi. Menene? Idan ka tsaya kai nazari a lokacin da dare yake wucewa ko rana yake wucewa, ba za ka taɓa ganin gudun wani ba. Idan da za ka buɗe ido, misali a ce ka zo tun daga ƙarfe 4 na asuba, farko farkon asuba, ko 4:30, ko ƙarfe 5, ka buɗe idon ka ce yau sai na ga sanda daren nan zai wuce yini ya shigo, sai dai ka kwana a nan, ba za ka taɓa ganin sanda wannan yinin yake shigowa ba. Saɓanin duk wani haske da wani ɗan adam ya halitta, a lokacin da aka kunna wannan hasken sai kaga an kunna shi, a lokacin da aka kashe shi sai kaga an kashe shi. Amma idan ka tsaya kai la'akari da lokacin da shi yini yake hudowa a cikin dare, ba za ka taɓa ganin wanda ba, sai dai ka wayi gari kawai kaga gari ya waye har rana ta fito. A cikin wannan akwai abin lura. Allah ya ce waqtilaful layli wan nahari, sai Allah ya ce wa ma anzalallahu. Mu lura da kyau ba, sai Allah ya ce da abin da Allah yake saukarwa, wa ma anzalallahu minas sama'i min rizqin, da abin da Allah yake saukarwa daga sama na arziki, shine ruwan sama. Duk duniya ta san ruwa arziki ne, kowa ya san ruwa arziki ne. Ruwa ba ƙaramin arziki ba ne, shi mutane ke rayuwa da shi, shi dabbobi ke rayuwa da shi, komai da ka sani da ruwa yake rayuwa. Wa ma anzalallahu minas sama'i min rizqin, sai Allah ce fa ahaye bihi larada ba'da mautiha. Idan ya saukar da wannan ruwan, Allah ya ce yana rayar da ƙasa da wannan ruwan bayan ƙasa ta mutu. Ma'ana a lokacin da ruwan sama ya sauka, zaka ga ƙasa ta ci gaba da rayuwa. Gurin da ya mutu Baya fidda komai, ya bushe, ya ƙeƙashe, ba komai akan ƙasa, ƙasa ta wofanta, ta mutu ita wannan ƙasar. Amma da an saukar da ruwan sama, sai kaga ƙasar ta ci gaba da rayuwa har tana fitar da wasu tsirrai, ganyayyaki. Allah ya ce fa ahaya bihi larada ba'da mautiha. Sai Allah ya ce wa tasrifir riyahi, da kuma tasarrafin da yake yi na jujjuya iskoki kala-kala. Iskoki tun daga kan iskar da kake shaƙa kai kanka, da iskar da dabbobi suke shaƙa su kansu, da iska wadda ake juyawa, wadda take kaɗa, wata iskar ta kaɗa ka ce, "Kai, iskar nan akwai daɗi, ina ma a ce a daɗe ana yin ta." Wata iskar kuma ta zo, dole ka nemi gurin fakewa saboda iskar ta yi maka yawa. Allah ya kawo waɗannan abubuwan waɗanda duk duniya tana amfana da su, duniya ma tana tafiya ne a kansu. Sai Allah da ya kawo su, wa tasrifir riyahi, sai Allah ya ce ayatun liqaumin ya'qiluna. Allah ya ce waɗannan babba aya ne, manyan ayoyi ne waɗanda za a lura da su. Allah ya ce ayoyi ne ababen lura waɗanda za su sanya ka ga girman Allah, ka girmama Allah. Amma sai Allah ya ce menene? Ayatun liqaumin ya'qiluna. Waɗannan ayoyi ne ga mutane masu hankali. Ali Isa Pantami, yanda Allah ya kawo duk duniya tana tafiya ne a cikin dare da rana, duk duniya tana amfana ne, mutane da dabbobi suna amfana ne a sanadin ruwan sama. Iska da take kaɗawa, mutane suna samun damar shaƙar wannan iskan ne su rayu da dabbobi. Allah ya kawo waɗannan abubuwan waɗanda duk duniya take amfana da su, take tafiya a dalilin su. Idan Allah ya tsayar da ruwan sama, ruwa ya ƙare ko ina, kowa mutuwa zai yi. Idan dare da yini suka ƙare, ina mutane za su sa kansu? Ali Isa Pantami, idan Allah ya tsayar da iskoki suka daina kaɗewa, suka daina wucewa, komai mutuwa zai yi, ƙarewa zai yi a duniya. Allah ya kawo waɗannan ababen, ya ce ayoyi ne waɗanda masu hankali za su lura da su. Ali Isa Pantami, ka ce wai idan an yi magana a daina sa hankali a lura da ita. Ali Isa Pantami, ka ji tsoron Allah. Wannan ya saba da irin yadda Allah yake la'akari, yake yi wa mutane nuni, ya ce su yi amfani da hankali. Ya saba, Ali Isa Pantami, da kai da masu ganin ka faɗi gaskiya da malamai ire-irenka, ku ji tsoron Allah, ku nuna wa mutane Alƙur'ani, ku daina jan mutane akan son zuciyarku ko son zuciyar wasu malamai da su ma cewa aka yi su bi Alƙur'ani. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Ce ƴan uwa, Ali Isa Pantami ya saba da irin yadda Allah ke yi wa mutane nuni su yi amfani da hankali wajen tantance abin da ya kamata su yi aiki da shi da abin da bai kamata su yi aiki da shi ba. Da Ali Isa Pantami da malamai ire-iren shi, da malamai ire-iren shi, so suke su ɗora mutane akan son zuciyarsu ko son zuciyar wasu malamai, wanda ina faɗa ina ƙara faɗa, duk wani malami da ka sani, kowaye shi, duk malamin da zaka tuno, bai fi ka komai ba, bai zama mai biyayya ba sai ya bi Alƙur'ani. Kai ma baka zama mai biyayya ba sai ka bi Alƙur'ani. Da kai da shi nauyin ku ɗaya, abu ɗaya Allah ya ɗora muku, shine ku bi Alƙur'ani, ku haɗu da Allah lami lafiya. Malamai, ku ji tsoron Allah. Irin waɗannan kun samu dama, Allah ya ba ku dama ku nuna wa mutane yadda za su haɗu da Allah lami lafiya, kuna ɗora mutane kan son zuciyarku da son zuciyar wasu malamai waɗanda ba komai bane ba.